In ci gaba da abin da Ubangiji ya yi a cikina da kuma zan baku. Da farko ina so in mika godiya ta musamman zuwa ga shugabanci na wannan gida, wato Koro Musical Ventures, for giving me this privilege. To me, I counted this time as a privilege and opportunity. Ba ni ne kadai ina waka ba. Da bisa ga shiri na mutum ne, da yanzu haka wannan tsayawan da kila za a ce ana magana da Allah ya sa wani yana nan da rai, da yana nan tare da mu. Saboda abin da na fuskanta a rayuwata, ban tsammani cewa zan kai yau ma da rai ba. So ina ce muku na gode, Ubangiji Allah ya taimake mu. Na biye, ina so in mika godiya sosai mai yawa. Ba za ka taɓa sani wanda yana son ka ba sai lokacin da damuwa ya same ka. Hallelujah. Prince, ba ni da wani abin da zan faɗa maka fiye da in gaya maka na gode. Wannan waka da ka yi mun musamman yana karfafa ni sosai. Ranan da muka yi waya da kai, ka ce ka gama waka, ka tura mana, ce ka tura. Ina jin waka nan ban ji shi da daɗi ba. Na yi shi ina kuka ne, ina jin shi ina kuka. Saboda abin da ya sha karfinka sai dai ka bar ma Allah. Fata na Allah ya bar mana wannan zumunci. Ubangiji kuma cikin ikonsa zai taimake mu. Sannan mu mawaka kuma da muna a nan, don Allah mu ci gaba da yi ma juna addu'a. Ba ni kadai a cikin mawaka nan da muke a nan zan tsaya a matsayin pastor wata rana ba. Wasu ko ba ma nan da rai, wasu a cikin ku Allah zai tadda waɗansu a cikin ku fastoci ne a cikin sunan Yesu Kristi. Domin aikin yana da yawa. Mun makara, mun makara, mun makara. Allah ya sa ma kowa albarka. Ubangiji Allah ya taimake mu. Kafin nan mu ci gaba, bari mu yi addu'a. Let's pray. Father, we thank you for this time. Thank you for this great opportunity given unto us. We counted this day, O God, as a privilege before us. So, God, we come before you with thanksgiving. And I strongly believe that today, it is not by might, not by power, not by beauty that we are alive today. It is a grace from you. Father, we pray in the name of Jesus Christ, may you receive our heart gratitude unto you. Receive our thanksgiving in the name of Jesus Christ. We ask you, O God, even the hour has come that I that am standing before your holy people, I will read from your word. Give us the knowledge of understanding. Father, Lord, I pray in the name of Jesus Christ. May you speak to us, O God, in a language that every one of us will understand you and do your will in the name of Jesus Christ. Thank you, Abba Father, for hearing us. Thank you for the prayer answers. For in Jesus' most victorious name I pray. Amen. Muna shirye? To, ni nika so inda na yi tambaya amsa. Muna shirye? Mawaka, kuna shirye? Allah ya sa muku albarka. Ina so in yi karatu a cikin littafin wasika ta fari ta Yohana, Sura 2 aya 15 zuwa 16. Second, sorry, First John chapter 2 verse 15 to 16. Ga abin da maganar Allah na cewa, kada ku kaunaci duniya ko abubuwan da ke cikin duniya. In wani yana ƙaunar duniya, ƙaunar Uba ba ta cikinsa ba. Gama duk abin da yake cikin duniya, sha'awar jiki, Da sha'awar ido da alfaharin rayuwa ba su fito daga wurin Uba ba, sai dai daga duniya. Allah ya sa ma albarka. Allah ya sa ma magana. Ina so in ba da kan magana da yammaci nan kamar haka. Wasu da sun zo nan za ku sami albarka mawaka ne, domin wannan taruwan namu ne. Don haka ina so in yi amfani da wannan kan magana mai cewa mawakan Almasihu da rayuwar sha'awan duniya da rashin tsarki. Mawakan Almasihu da sha'awar duniya da rayuwa ta rashin tsarki. Idan an ce mawaka Almasihu, that means that after mawaka Almasihu akwai na duniya, ko? Haka ne jama'a, muna tare? Idan dai akwai mawaka Almasihu, to akwai mawakan Shaidan. Hallelujah. So an ce na Almasihu da rayuwar sha'awan duniya da kuma rayuwa ta rashin tsarki. Ya kamata mawaka Almasihu ya kasance ko kuma su kasance da rayuwar tsarki, ba rayuwa ta sha'awan duniya ba. A cikin karatunmu ya nuna mana cewa sha'awan duniya na ido an ce ba daga wurin Uba ba. Wane ne Uba? Hallelujah. Wane ne Uban? An ce waɗancan ba daga wurin Uba ba, amma daga duniya ne. Duk abin da ka gani a duniya har ya ɗauka maka hankali, har ya ɗauke maka, har da ba za ka iya yin rayuwan tsarki ba, daga ina aka same shi? Kuma ina ya kamata mu bar shi? Domin kai ma mai sha'awan a ina kake? Kuma za ka iya ya? Hallelujah. Hallelujah. Domin haka ba zai kasance da amfani ba mawaka Almasihu su kasance da sha'awoyi iri na duniya ba. Domin wata rana za a tambaye ka irin rayuwan da ka yi yayin da kake gudanar da wannan baiwa da Allah ya baka. Amen. Hallelujah. Ku ji, an ce sha'awan duniya yana hana wasunmu da yawa ƙaunar Allah. Once you love the things or worldly things or earthly things too much, you can never love God. Muddin ka riga ka sa abubuwa na duniya ne a rayuwarka, a matsayinka na mawaƙi, a matsayinku na mawaka, in ka sa sha'awar son kayan duniya ya yi yawa, ba za ka tuna da Allah kuma ba, kuma ba za ka kaunaci Allah ba. Hallelujah. Akwai hatsari sosai, akwai hatsari sosai, ba ƙarami ba. So, shi ya sa a cikin wasiƙa ta fari ta Yohana Sura 2 aya 15 da muka karanta zuwa 16 ya ce, ya riga ya baya mana kaɗan daga ababai da suna ɗauke mana hankali da sha'awan duniya. Ina da waɗansu kalmomi ko kuma in ce wasu point kaɗan da ina so mu duba. Da farko, a cikin abubuwan da suna ɗauke hankalin mutum a matsayinka na mawaƙi, a matsayinku na mawaka, bari in mentioning wasu a ciki. Na farko da ya fi ci ma mawaka tuwo a kwarya shine menene? Zancen neman mata da ba dalili. Hallelujah. Zancen neman mata da ba menene? Ba dalili. Allah ya baka kyakkyawar matarka a gida, amma saboda neman matan da ba dalili, ka bar matanka mai kyau a gida, ka je kana neman mummunan mace a waje. Baya faruwa? It's happening. Wasu idan ka ga 'yan matan da su suke fita da su bayan da suka yi aure, ba za a kwatanta kyausu da matansu na farko ba, tsakanin da Allah.
Shine neman mata da ba menene, ba dalili, ba kai. Zai hana ka bin Allah, zai hana ka zama mawaƙi, zai hana ku zama mawaƙa mai tsoron Allah. Bari mu je point na biyu, abu na biyu kenan. Listen, ya ce, idan kai da Allah ya baka baiwar waƙa, yi hattara, ka yi hankali. Yes, kai da Allah ya baka baiwar waƙa ba, ka yi hankali. Hallelujah. In ba haka ba, a ƙarƙashin wannan point din, wato abu na biyu, mata za su yi kaca-kaca da kai. Domin ko ka neme su, ko baka neme, za su so ka. Hallelujah. Za su so ka. Wasu mu a nan, wasu mawaka da muke, in an tambayi waɗansu me ya sa, me ya baka sha'awa ka zama mawaki? Za su iya cewa, ai, domin muna gani su Dr. Na Allah suna yawo da 'yan mata, clean babes. Yes. Domin mun gani in suna fita an je program haka, su ne 'yan mata su fi son su. Dan uwana, in abin da ya sa kenan ka zama mawaki, you missed the point, you missed the goal. Idan dai akwai irin su a nan, Allah ya fitar da mu a cikin sunan Yesu. Wani abu kuma a nan shine, kai mawaki da Allah ya kira domin yi masa hidima ta wurin raira waƙa, kada ka manta abin da Allah yana so, abin da Allah ya fi so shine Shaitan ma ya fi menene? Hallelujah. Abin da Allah ya fi so shine Shaitan ma ya fi so. Allah ya yi ka, ya baka baiwa, yana so ka bauta masa. Shaitan ma magabcin Allah ne. Ku tuna tun farko